Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda za mu dinga kawo masu sauraro huɗubar Juma'a daga masallatai daban-daban domin sanar da al'umma yadda huɗuba ta kasance a masallatan jihar Kano. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, inda za mu fara da masallacin Juma'a na Sharaɗa, Sheikh Malam Albaharu, inda ya yi wannan huɗuba kan bin iyaye. Ga yadda huɗubar tasa ta kasance.
Yau huɗubar mu ta yi bayani akan bin iyaye. Shi bin iyaye yana daga cikin abin da yake babba, wato a wajen dangane da shi mahaifi a wajen ‘ya'yansa. Akwai hadisi, hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda yake daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake, da ake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala wata rana wato sun gana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Musa sai yake cewa, ya Ubangiji, ka yi min wasiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to ka yi biyayya a gare ni. Sai sake cewa, Ubangiji, ka yi min wasiya. Sai ya ce, na yi maka wasiya ka yi biyayya ga mahaifiyarka. Sai ce, Ubangiji, ka yi min wasiya. Sai ce, na yi maka wasiya ka yi biyayya ga mahaifiyarka, har sai da ya faɗa sau uku. Sannan kuma sai ce, ka yi biyayya ga mahaifinka. To ashe kaga ya yan uwa wanda suke da sauran mahaifa, wajibi ne mutum ya yi biyayya ga mahaifansa.
An saurari huɗubar Malam Albaharu kenan, limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa, sai kuma limamin masallacin Juma'a na Gyaɗi-Gyaɗi, Sheikh Malam Ibrahim Ba'i, inda wakilinmu Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ya ɗauko mana wannan rahoto.
Wannan huɗuba tamu ta wannan Juma'a mun yi kira ne da jan hankali da fashin baki akwai wata aya da Allah ke cewa yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A wannan muka yi wannan fashin baki, wato muka jawo hankalin al'umma a kullum mu dinga tana lahirar mu don wajibi ce, kuma mu dinga tana abubuwan da za su faru a alkiyama, ba don kuma domin mu zamo cikin shiri da kuma tanadi. Domin mun kira akan cewa ku sani cewa lalle kiyama an tanade ta ne ba don komai ba, don Allah ya nuna waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi yasa za a yi kiyama. Ba don haka ba, ai Allah ya riga ya san dan wuta, ya san aljanna tun farko. To me yasa za a yi kiyama? Dan a nuna wane ne Annabi Muhammadu. Al'ummatan da ba san waye Annabi Muhammadu ba can baya, to za su san babu wani mai ceto daga dukkanin annabawansu sai Annabi Muhammadu. Su ma za su ce nafsi nafsi, su ma ta kansu ke yi. Sai Annabi Muhammadu shine kadai wanda zai je yi sujjada wajen Allah subhanahu wataala, ya kirari Allah ya bashi wato matsayinsa na alhamdu. Shine Allah yake cewa Alqur'ani, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine kadai mai ceto sai wanda kuma ya ceta. Wannan shine a taƙaice huduman mu a wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yanzu kuma sai huɗuba ta gaba, na'ibin limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa da ke unguwar Salanta. Ga dai huɗubar tasa yadda ta kasance.
To, huɗuba a gurguje abin da ta kunsa shine sakin harshe da wasu 'yan uwanmu musulmi suke yi wa 'yan uwanmu musulmi a tsakaninmu. A duk sanda kaga wani dan uwanka musulmi na yin wani abu da bai dace ko ya saba ma faɗar shari'a, to kamata yayi kai aiki da abin da Allah ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai ƙoƙari ka jawo hankalinsa ta hanyar wa'azi da tunasarwa da tausasa harshe da hikima cewa wane wannan abin fa shari'a bata ce a yi shi ba, kamata yayi ka dawo kan abin da shari'a ta ce, ga dalilai kaza, ga dalilai kaza, ga dalilai kaza, duk ka kawo masa, ga maganganun malamai, ga maganganun malaman da, ga na yanzu, duk ga abin da ya amma kuskure ne babba, babba kuskure ne ka tsarkake kanka kana ganin kai ne akan daidai, shi yana kan bata, kana ganin cewa kai wannan shine hanyar da zaka bi da shi ta haka.
Duka a nan muka kawo ƙarshen huɗubar Juma'a. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, sai kuma Instagram a Dala 360, sai kuma a Facebook a Jaridar Dala. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gida ƙarƙashin jagorancin Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sunana Umar Ishaq Umar Sharɗi nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.